Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 23. Je ka shirya ka zo mu je Jama'a Clinic. Na ɗan duba ka sai mu biya. Babu Aura Chemist. Na ɗauko ma magungunan ka don sun kusa karewa. To, ya ce, sannan suka fito suka nufi part ɗin su Usman. Usman ne ya fara wanka, sannan yana fita Umar ya fito mai da kayan da zai saka. Shi ma ya shiga yi wankan, yana fitowa ya shirya tsaf. Shiga irin ɗaya suka yi, shigar Shuwa Arab, shigar da tafi kama da ta Larabawa. Sun fito ras tamkar tagwaye, komai nasu iri ɗaya. Hatta tafiyar su, farar fatar su, sajen fuskar su, kama ce ta sak da sak suke yi. Sun fito ras tamkar taurari, sai sheƙi da ƙamshi suke zubawa. Suna fitowa motar Umar suka shiga, shi yake jan motar kai tsaye Alamin Restaurant suka nufa. Suna zuwa kuwa suka shiga can ciki, lokaci ɗaya aka haɗa masa abinci don sun saba zuwa wurin. Su ma'aikatan har sun san iya abincin da Usman ke iya ci. So dama suna zuwa za a kawo masa komai yadda ya kamata. Kamar yaro, Umar ya tasa Usman a gaba, sai da ya ce tik sannan ya biya komai suka fito. Daga nan kuma clinic ɗin suka wuce, a nan ya ƙara duba lafiyar ɗan uwan nasa. Suna fitowa nan kai tsaye katafaren kemis ɗin shi suka wuce. Ya haɗa komai na maganin Usman ɗin. Sannan suna fita Umar ya sake jan su sai Dasasi Supermarket. Suna zuwa kuma Umar ya haɗe musu duk wani abin buƙatar su. Sannan aka loda musu a mota suka fito suka nufi gida. Ummul ko da Mustapha firarsu suka yi sosai. Gaba ɗaya sun susuce wa juna. Hakika Mustapha yana son Ummul so na hakika. Haka ita ma take mishi so da iya gaskiyarta. Hirarsu suke bas ma san magariba ta yi ba. Sai da suka ji kiran sallah. Mustapha ne ya kalle ta cikin tarin su. Ido ya lumshe tare da sauƙi ajiyar zuciya. Murya can ƙasa ya ce, "Ummul, idanuna ba sa gajiya da ganin kyakkyawar fuskarki. Kunnuwana ba sa ƙosawa da jin sautinki mai zaƙi. Hanci na bayi da wani buri da ya wuce shaƙar ƙamshinki. Ummul, ina son ki, son da bana yi wa kaina." Tafin hannunta ta sanya ta rufe fuskarta cikin jin daɗi da kunya ta ce, "Habibi, da ni da muryata da fuskarta da ƙamshina duk naka ne." Ido ya tsira mata tare da tasowa ya zo gabanta. Durƙusawa ya a gwiwoyinsa a ƙasa, ido ya lumshe sannan ya buɗe su a hankali ya ce, "Ina jin tsoro Ummul, ina jin tsoron kar na rasa ki Ummul. Har yanzu baki zama tawa ba. Gashi ban san yaushe Allah zai mallaka min ki ba. Ina son ki, ina son mu kasance ma'aurata Ummul. Ki min alƙawarin duk rantsi kina tare da ni. Ki min tattalin kanki kada idan wani namiji ya dira a kanki." Kallon shi ta cikin murmushi ta ce, "A koda yaushe ina shaida maka kai Habibi da'iman ne a gare ni. Zuciyata babu inda wani zai samu matsugunni." A jiya zuciya ya sauke sannan ya miƙe yana kallon ta. Ita ma miƙewar ta ɗan matsa gefensa. Cikin sanyi ta ce, "Sai yaushe za ka kuma zuwa? Ko gobe in kina so zan zo. Ina Damaturu, ina Potiskum, garin masoyi ai ba da nisa. Gobe kam ai baka huta ba ma tukun." "Hutu kuma Ummul? Ai ni ba ni da wani hutu har sai na ganki cikin gidana." Marmashi tai sannan ta ce, "To mu je ka yi sallar magariba sai ka tafi kar dare ya maka ko? Kin gaji gani na ne? Ina ko zan gaji da kallon fuskar ka? To zan gaji ko da kallon tawa fuskar kenan." Murmushi yayi ya mika mata hannu wai su yi musabaha. Kai ta sun koyar a hankali ta ce, "Da saura." Kai ya juya sannan ya haɗe hannu a ƙirji ya yi muryar tausayi ya ce, "Haka ne, to da wace kalmar za a sallame ni?" Juyawa ta ta fara fita yana biye da ita a baya. Sun zo daidai inda za ta yi cikin gida, shi ko zai yi waje. Ta ce, "Laisa limis luka abadan ya habibi. Gare ni baka da tamkar ya masoyina. Ina son ka so mai tsanani habibina. Zan yi maka tattalin kaina don cika zuciyarka da farin ciki." Mustapha kam tamkar ya haɗiye ta yake ji da tsabar ƙaunar da da hali zai nuna mata son ta a fili, amma babu dama. Sai murmushi ya tare da cewa, "Antu sururi, ke ce cikon farin ciki na." Ya matso ta zai magana kenan ya ga Hamma Umar da ke zaune can gefen yana alwala. Haka yasa ya sallama ta. Ta yi cikin gida, shi ko ya je kusa da Hamma Umar ɗin. Shi ma alwalar ya sannan suka tafi masallaci. Ana idar da sallah suka nufi gida. A bakin gate Mustapha ya tsayar da Aliyu. Ya fito da manyan ledoji guda biyu ya bawa Aliyu ya ce ya kai wa Umar. Shi ko ya kama hanyar komawa Damaturu. A falo suka baje tarkacen da ya kawo mata, kayan kamshi ne, sai atamfofi guda biyu da les biyu, sai shadda biyu, sai ya dukan lafaya masu kyau da laushi guda uku. Anti Halima sai kallon Ummul take tana iye manyan masoya. Nan ne kuma cewa tai, "Maza Ummul, haɗe kayayyakin nan ki adana, ko turaren ba za ki fesa ba." Fuska a marairaice ta ce, "Ayya nan ne am. Kullum Mustapha ya kawo min abu sai ki hana ni amfani da shi. Ban san me yasa ba, ko ke ma ba kya son shi ne nan ne?" Marmashi nan ne ta yi sannan ta ce, "Me yasa?"
Son Mustapha, ai yaron kirki ne. Kawai dai wannan al'adar mu ce. Budurwa ba ta amfani da kayan saurayi sai in sun yi aure. Mu a gunmu in kika yi amfani da kayan saurayi kamar kasawa ce, to kin ga ke kuma babu abin da muka rage ki da shi. Murmushi ce ta tattara kayan, sannan suka ci gaba da fira. Abba da Umar da Usman da Siya Adam kuma sai da suka yi sallar isha sannan suka dawo. Suna shigowa su Usman suka yi falon nan ne. Hamma Umar kuma Abba ya kira shi suka tafi falon Hajjaju. Suna shiga suka samu Daɗi ma ya zo gun Hajjajin. Su Usman ko suna shiga cikin halin girma Usman ya kalli Halima fuska a tsare ya ce, "Ke Sadiya, har yanzu baki tafi ba?" Cikin girmamawa ta ce, "Ya Usman, yanzu zan tafi ai." Miƙewa ya tare da cewa, "Mu je in maida ki. Kin zo kin wuni, bai kamata kuma ki kai dare ba." Maza Ummul ta miƙe tare da cewa, "Yau waya Usman, mu je in raka ku." Kai ya gyaɗa mata ya ce, "Oga Mustapha ya bar ki ne?" "Mustapha kuma? Jiya Usman fa, dama Mustapha ne ke hana ni zuwa unguwa." Juyawa ya fita, Sadiya na biye da shi a baya, ita kuma Ummul tana gefensa. Kallanta ya ɗan yi sannan ya ce, "Ke da kika ce Mustapha ya fi mu matsayi?" Murmushi ta tare da rufe idanta. Shi kuma Sadiya ya kalla cikin murmushi ya ce, "Shiga baya, kin san Ummul da son zaman gaban mota kamar ba Fulatana ba." Dariya suka yi sannan suka tafi. A falo Hajjaji kuwa, bayan su Abba sun ɗan yi fira, Abba ya gyara murya cikin kula. Ya kalli Daɗi sannan ya kalli mahaifiyarsu Hajjaju. Sai ya kuma kalli Hamma Umar cikin wani irin yanayi ya ce, "Faruk, ina maganar aure da muka yi da kai?" Kai sun koyar ya shiru. Ido Daɗi ya tsira mashi tare da cewa, "Faruk, shi fa aure dole ne a gare ka tunda Allah bai hana ka yadda za ka yi ba. Shin a zatanka muna jin daɗin zaman ka hakan ne? Faruk, ka sani duk girman mutum da darajarsa da matsayinsa, matuƙar bai yi aure ba to bai cika mutum ba fa." Har lau dai bai yi magana ba, sai sun koyar da kai ya ƙara yi. A hankali Daɗi ya ce, "Faruk, me kake jira ne da har yanzu baka fara maganar aure ba?" Kai shi a sunkuye, murya can ƙasa a hankali ya ce, "Abba, ina jiran Usman ne." Ido Abba da Daɗi suka zuba mashi. Hajjaja ko kai ta jinjina cikin mamaki ta ce, "Usman? Kana jiran Usman kuma? To ka jira shi akan me? Me za ka yi mashi da kake jiransa?" Shiru, bai amsa mata ba, bai kuma kalle ta ba, sai ma zaman shi da ya ɗan gyara. Juyawa gaban shi Abba ya cikin son fahimtar sai ce, "Faruk, Usman kake jira? Me yasa kake jiran shi ɗin? Ko so kake ku yi aure rana ɗaya?" Kan shi ɗan ɗago cikin tankwashe wuyansa kan kafaɗarsa. Cikin sanyi ya kalli Abba da Daɗi, murya a raunane ya ce, "Abba, ina jiran Usman ne. Abba, ina so in ga Usman ya samu mai kula da shi kafin na yi nesa da shi. Abba, in na yi aure yanzu wa zai kula da Usman? Kaga baya son shan maganinsa, kuma baya son bin dokokin doctors, kuma kaga in ba ana sa mishi ido ba komai ya samu zai ci ne. Gashi ko yau sai da ya ce min kirjinsa na mashi nauyi." Sai kuma ya shiru dan muryarsa da ta fara rawa, dan har cikin ransa yake jin tausayin dan uwan nasa. Da yana da damar karɓa wa Usman ciwon da ya karɓa mashi. Abban ma shiru, tausayin ƴaƴan dan uwansa na ratsa sa. Yana son Usman da Umar a ransa fiye da yaransa. Daɗi ne ya dan gyara zama cikin kallon Hajjaji ta fara zub da kwalla. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Faruk, aure rahama ne. Me yasa kake ganin aure zai nisanta ka da dan uwanka? Allah shi ke kula da Usman, ba wayen mu ko dabarar mu ba." Kai sun kuyar a hankali ya ce, "Daɗi, ina jin tsoron barin Usman shi kadai don baya son shan magani. Gashi dole dai in nayi aure zan koma cikin Damaturu da zama. Abba, gashi ban san matar da zan aura ba. Gashi matan yanzu ba sa son dangin miji, sai kalilan ake samun masu son dangin mijinsu. Ta yiwu na yi aure matar ta nuna ba ta son Usman, yana raɓata, ko ta ga na fifita Usman a kanta, har a zo ta fara tunanin shiga tsakanina da ɗan uwana." Gaba ɗaya fara shiru suka yi cikin nazartar kalaman Hamma Umar ɗin. Tabbas matan yanzu kalilan ke son dangin miji. Kuma kamar yadda ya faɗa, Usman tamkar yaro yake a gaban Umar. A hankali Abba ya ce, "To kai Faruk, yanzu haka za ka yi ta zama kenan? Ko dai auren ne baka so, Faruk?" Kai ya jinjina cikin sanyin murya da tausayawa kansa. A hankali ya ce, "A'a Abba, ba wai auren ne bana so ba. Abba, ni ban san matar da zan aura ba ne. Abba, ban san ya zan yi in samu matar da za ta taya ni kulawa da Usman ba." Sai ya kuma juyawa ya kalli Daɗi da Hajjaju take ta zub da kwalla. A hankali ya ce, "Ni da zan samu sai Usman ya aure ma ya samu matar da za ta kula da shi. In ya so daga nan sai na nemi auren ne. Amma yanzu ina tsoron ne aure na bar Usman, gashi ni ban san ya zan fara neman auren ba ma, bare na nemi wacce za ta taya ni kula da Usman." Gaba ɗayansu shiru suka yi, kowa da tunanin da ke ransa. Cikin sanyi Abba ya ce, "Umar, Ba dai so kake ka auri matar da za ta taya ka kula da Usman ba? Kai ya jinjina tare da murza yatsun hannunsa. Shi ko Abba sai juyawa ya fuskanci ɗan uwansa Daɗi kenan. Hajjaji kuwa shiru ta cikin zurfin tunani. Siya Usman kuwa suna zuwa ƙofar gidan Anta Halima suka haɗu da mijinta zai je ɗauko ta. Ganin ya Usman ya dawo da ita, suka gaisa da mijin ƙanwar tasa, sannan suka juya shi da Ummul suka nufi gida. Suna juya, Ummul ta kalle shi cikin murmushi ta ce, "Yauwa ya Usman, ya batun koya min tuƙin ne? Tunda maka fita sau biyu mu kuma fita ba." Juyawa ya ɗan kalle ta a fakaice ya ce, "Ke da ke da Mustapha, ai shi zai koya maki." Baki da ɗan tura tare da cewa, "Wai ya Usman, kai ma ka tsani Mustapha ne kam? Ko me ya sanya ba kwa son bawan Allah nan ne kam?" Baki ɗan taɓi ya ce, "A'a Hajiya, ni ban ce ba, ban ce miki ba na son shi ba." "To ka koya man, ka ji koya Usman na habibi kacar kacar." Dariya yi tare da cewa, "Allah ko Ummul, kin raina ne, wato ma Mustapha shine habibi da'ima, ni kuwa habibi kacar kacar na zama ko?" Murmushi tai tare da cewa, "Ina son kaya Usman ɗin nan." Murmushi yayi ya ce, "Allah ya ɗayye ba." Sai kuma suka ci gaba da dariya. Suna cikin dariya phone ɗin Usman ya fara tsuwa, a hankali yana ɗagawa ya ga Nura ne. Juyawa ya kalli Ummul da ke ta kiciniyar maza tiyarar motar tare da taimakonsa. A hankali ya ce, "Ga Laila Majnun yana kirana." Murmushi ta ce, "To yau ma za ku je zancen kenan?" Kai ya gyaɗa mata tare da amsa kiran. Yana ɗagawa Nuru ya ce, "Kai Gwanja, ina kake ne? Ga ni na zo gida, Aliyu ya ce ka fita." Dariya yi tare da cewa, "To dan ana ce, na ga jiya ma fa ka je, shine yau ma zaka wani takura ni? To yau ni ma na fara zuwa zance, gani ga baby na tana ta ce min ina son ka, ni ko na ce Allah ya ɗayyaba." Shi ko Nuru tsaki ya ja ya ce, "Kai da Allah ka same ni a ƙofar gidansu." "To," ya ce, sannan ya katse kiran. Hannu ya sanya ya ɗan ture hannun Umar da ke kan nasa yana kallon titin ya ce, "Bari sai gobe za mu fita da rana zan koya miki. Yanzu mu je in mai da ke gida, dan zan je gun Nuru, in ban je ba zai ta damuna ne." "To," ta ce, sannan ta ce mai, "Ya Usman, ina son fruit." Kai ya gyaɗa sannan ya tsaya a gefen titin. Ya je ya saya mata sannan ya dawo suka tafi. A bakin gate ya sauke ta da nufin zai juya. Da sauri ta ce, "A'a ya Usman, zo mu je na yanka maka fruit ɗin ka sha kafin ka tafi ko? Ki bari sai na dawo." "A'a wallahi, ni dai ka zo mu shiga. In ya so na gyara maka ka tafi da shi, ko a cikin mota ma za ka ci." Binta ya suka shiga cikin gidan, kai tsaye kicin ɗin nan ne suka shiga. Gaban sink ta tsaya tare da wanke su tsaf, sannan ta jawo wata 'yan roba mai kyau ta zuba mashi. Suna fitowa Aliyu ya kalli Ummul ya ce, "In an ga kina kiciniya dai, to kin ga kayan zaƙi ne, nan ne ko za a ga ƙwazon kima." "Eh ɗan, to me ruwanka da ni, ɗan sa ido kawai." Kicin ɗin ya shige yana cewa, "Sha zuma mi kawai, kin iya shan zaƙi, kin iya yi ma mama kuka in cikin ki ya fara ciwo, ki ta ɓare mana baki." Kan shi ce da sauri za ta kai mishi duka. Shi ko zullewa ya koma bayan ya Adam da ke hararta ya ce, "Ai gaskiya ce Aliyu ya faɗa, kike wani fiffikewa ki zaki duka ko?" Shi dai Usman dariya ya jawo hannunta ya nufi falon Hajjaju da ita. Yana cewa, "Ko Hamma Umar mai son kalato miki laifi ba zai ce fruit zai sa ciwon ciki ba, ƙanwata sha abinki." Ba tare da tunanin su Abba na cikin ɗakin ba suka shiga tare da sallama. Suna shiga Hamma Umar ya ɗago kansa fuska a tsuke ya ɗan harari Ummul da ke riƙe da apple a hannunta tana ci. Baki ta tura tare da kauda kanta da sauri, a ranta tana cewa, "Mugu, ko yaushe fuska a tsuke ma." Shi ko Usman cikin dariya ya ce, "Abba, yau mutum kuke yi ne da Hajjaju da ɗan jikanta a gefe ne?" Kallon shi kawai su Abba suka yi, zukatansu cike da alhini irin san da Umar ke yi masa. Shi ko Usman ganin yadda suke zaune, daga dukkan alama magana mai muhimmanci suke yi, sai ya dan zauna tare da gaida su. Ita ko Ummul dama tuni ta fita ta tsaya a barandar ganin bai fito bane. Ta ce, "Ya Usman, bari in kai maka robar cikin motar ko? To mu je, ni ma ga nan zuwa." Juyawa ta nufi harabar gidan nasu. Shi ma yana gaida su ya fito ya bi bayanta. Robar ta ajiye mishi sannan ta koma cikin gida. Tana shiga Mustapha ya kira don shaida mata ya isa lafiya. Daga nan kuma suka ci gaba da fira. Shi ko ya Usman wurin abokin shi Nuru ya nufa.